Da ku inda dama tuni sanarwa ta gabata cewa yau da yarda Allah za mu kawo shiri na musamman tare da Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na tsawon awanni 2. Wannan shiri ne na haɗaka da kafafen labarai daban-daban. Da fara da akwai Muktar Adam Ali Tukura daga Refawa, akwai Abdulganiyu Zakari Tunga daga Express, akwai Buhari Ali Abdullahi daga Jalla, akwai Abubakar Rano da Sasiya Hoto da Amin Abdullahi Kima duka daga Sahari, da kuma Jabir Aldan Abba. Akwai Muzambil Ibrahim ya kase daga Freedom da kuma Dala. Akwai Gali Basaf da Kwankwasiyar Reporters. Akwai Aminu Officer Gawa Gida Gida TV, Abdul Jabbar Ismail Dan Ile Kanawa Radio, Liberty Evan ta da wakili Suleiman Awal Marshal. Excellency, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Your Excellency, za mu so mu dan koma da kai baya kaɗan dangane da abin da ya shafi zaɓen shugabancin ƙasa da ya gabata. Bayan wancan zaɓe, abin da ake faɗa a ƙasa sai aka tsammaci abin da aka gani tare da kai, sai aka kamar baka ma ji wani girgiza ko ka ci gaba da al'amuran kamar da ka saba. Me ba da wannan ƙarfin gwiwa, Excellency?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so fara da godiya ga Allah, kuma godewa mutanen wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman kuma jama'ar jihar Kano, wanda yau shekara da shekaru kenan muna cikin wannan harka ta siyasa, kuma al'umma suna ba mu goyon baya tun daga mazaɓata ta Kwankwaso har zuwa Madobi Local Government da jihar Kano da arewa maso yamma da jihohin arewa da ma Najeriya gaba. Muna gode wa Allah da ya ba mu dama muka ga wannan lokaci na wannan siyasa, musamman da ya ba mu dama muka ɗauki wannan jam'iyya wacce take al'ummar Najeriya ba su ma santa ba sai da muka shiga cikinta. Kuma Allah ya ba mu dama ɗan lokaci kaɗan muka kafa wannan jam'iyya, musamman shugabancinta, ko muka sa 'yan takara, kuma abubuwa dai har zuwa lokacin da aka yi zaɓe, musamman kuma lokacin da muka zaga a Najeriya a cikin ƙananan hukumomi 774, mun je kimanin local government 500 duka a cikin mota. Mun shiga gargada, mun hau kwalta, mun shiga birane da ƙauyuka da dazuka, mun yi nazari, mun ga inda Najeriya take, wanda in ba ka yi irin wannan ba zai wahala ma ka gane ma yadda yanayin Najeriya yake. Duka wannan ya ba mu dama na ganin al'umma inda suke zaune, yadda suke tafiyar da rayuwarsu, yadda suke yin abubuwansu da gidajensu da makarantunsu. Duka wannan wata dama ce da Allah ya ba mu. Amma babban abin da nake alfahari da shi, babu wani guri da muka je, ko a birnin ko a daji, da muka gamu da wasu mutane a matsayin maƙiya suka gaya mana wata magana mara daɗi ko suka yi mana wani abu wanda yake na ɓata rai. Wannan na jin wata dama ce da Allah ya ba mu, wanda ba na zaton da wani ɗan siyasa da ya kai irin tudun da na kai da zai zaga Najeriya bai shiga wata matsala ta harkar rayuwa ba. Musamman ma gurare da yawa waɗanda suke ana ganin ma 'yan ta'adda ne a gurin, duka mun shiga mun fita lafiya. Mun ga mutane waɗanda da yawa ma muke zaton irin 'yan ta'addan ne, amma dai kaga ba su yi mana komai ba. Saboda da yawa mutane a Najeriya, ba zan ce kowa da kowa ba, ya ɗan ta'addan ma ya yarda da cewar Allah ya sa muka samu dama, shi ma zai bar abin da yake, zai samu wata harka ta rayuwa, kuma yana da matsaloli za a iya warware masa. Mu da muke harkar siyasa, kamar kowace harka, mun shiga ne da tunanin a samu nasara, da kuma tsarin in ma ba a samu nasara ba, duka daga Allah ne, kuma baka samu yau ba, gobe sai ka samu. Wannan shine yasa kake ganin an yi wannan gwagwarmaya. An samu matsaloli da yawa a wannan jam'iyya tamu. Na farko, mun samu matsala daga INEC Wanda in ka duba wato a logo ɗinmu, alamar jam'iyyarmu, wanda yake kwando ne a cike da kayan marmari a tsakiyar Najeriya. Lokacin da muka zo wancan Asabar da aka zo zaɓe, ni ma da na shiga sai da ne ta nema, ban ga ko ɗaya daga ciki ba, ban ga kayan marmarin ba, ban ga ma Najeriya ba, babu wata alama, ko ba a rubuta ma NNPP ɗin a cikin wannan alama ba. Duk wannan ya wahalar da mutane a gurare da yawa, wanda sun je jefa ƙuri'a, waɗansu ma inda ba mu da agent ɗinmu ko baya gurin, sai a ce babu ma mu ba a samu a ciki ba. Wannan ya ja mana matsala da yawa a gurare da yawa a kusan kowace jiha, daga ciki har a nan Kano. Wani abin jin daɗi shine wannan zaɓe na biyu da za a yi, na tabbata kowa ya je a haka da su ɗin, in ma ba su gyara ba, na tabbata mutane yanzu sun san inda wannan alama tamu take ta New Nigeria People's Party. Wannan matsala ce wacce aka samu, kuma na tabbata INEC ba na jin tana da wani dalili da ta sa ya kasance alamu tamu ta zama haka. Wataƙila kuskure ne, wataƙila kuma suna sani domin su ɓata mana tsari na jam'iyyarmu. Sannan akwai gurare da yawa waɗanda saboda mun haɗa shugabannin jam'iyya cikin gaggawa, to sai kasance kuma wasu suna da rauni ƙwarai da gaske. A haka ma mun gani a waɗansu jihohin wanda suke tafiya su je su ce za su mara wani ɗan takara baya. Bayan kuma mu tsarinmu a wannan jam'iyya shine mu fara tun daga farko har ƙarshe a kowane muƙami ba tare da mun yi abin da zai zamanto wata matsala ba. Wannan watakila wasu jihohin ina da alaƙa da yadda aka kafa jam'iyyar. Ka san da akwai jam'iyyu ƙanana wanda wannan jam'iyya tana ciki, lokacin zaɓe to sai su je su haɗa kai da ko jam'iyyar gwamnati ko wata jam'iyya mai ƙarfi domin su taimaka musu. To duka dai mun ga matsaloli, amma in Allah ya yarda duka mun ga 'yan takararmu su ci gaba duk inda suke, kuma da magoya bayan mu duk inda suke a Najeriya, da lallai su tsaya su zaɓi 'yan takararmu gabar da yamma, kudu da arewa, tun daga kuma gwamna har zuwa 'yan majalisa, wanda wannan zai tabbatar da cewar cikin yarda Allah mun samu wakilci a wannan ƙasa. Alhamdulillahi, zaɓe da ya wuce a jihar Kano dai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin mutanen jihar Kano sun mana halacci, mutanen jihar Kano sun yi duk abin da ya kamata a yi. Wannan ya nuna cewar mutanen Kano sun san alheri. Mutanen Kano a ɗaya ɓangaren sun san mutane wanda suke maƙiya al'umma, wanda suke azzalumai, wanda suka ƙaurace musu. Kusan a saninmu dukkanin kujerun da suke jihar Kano, in an tafi ta hanyar zaɓe na gaskiya, mu mun ci zaɓen mu mun sani, amma harkar rayuwa tana tafiya da wani iri na mutane a waɗansu guraren, ko rashin wakilci na agents, ko rashin tsayawa na mutanenmu wakilci da yawa. A waɗansu guraren an kawo zaɓe ko sakamako saɓanin abin da ya kamata a yi. Shi ne ya sa ma muka ce da mutanenmu maza da mata, yaro da manya, yara da manya, da in an yi zaɓe wannan karan duka a tsaya a gurin akwati a tabbatar da cewar an ƙirga. Ba wai sai ka tafi ka je ka tsaya a gurin wanda yake ake ƙirga ba, akwai agent. Kuma dama mu takenmu Kwankwasiya amana, kuma Kwankwasiya kowa agent ranar zaɓe. Saboda haka mutanenmu tun daga manya mu har zuwa ƙananan mu ya zama wajibi su tsaya su kare, saboda akwai jita-jita. Ta jita-jita wani lokacin gaskiya ne, wani lokacin ba gaskiya ba ne. Amma dai mun gode wa Allah, mun ga jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da sojoji da civil defense, sun nuna alamar za su tsaya a wannan karan ma fiye da yadda suka yi a baya. Saboda haka muke kira ga dukkanin al'umma da suke jihar nan da waɗansu jihohi da su tabbatar da cewar ranar zaɓe maza da mata an fito an jefa ƙuri'a, kuma an ɗauki mataki na kare wannan ƙuri'a domin a tabbatar wannan jam'iyya ta yi nasara. A wannan dama da muke da ita a wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci, musamman a jihar Kano. A ƙasa dai kowa ya sani ƙasa ta haifi ɗa mara ido. Wannan babban matsala ce, kowa ya sani. Ba ma mu da muke 'yan siyasa muka san gaskiyar tsarin yanayin wannan jam'iyya da ɗan takararsu a wajen rashin nagarta ba.
Kowa ya san cewar yadda abubuwa suke tafiya a halin yanzu, abinda mutane suka gani ma a ido sun san cewar sai abin da hali ya yi, an shiga wani yanayi. A Bahaushe yaka iya cewa irin wannan yanayi ne ake cewa ƙasa ta shiga ido. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi. To muhimmin abu mu a namu a Kano, dama mun saba, yayin da ake ta rashin iyawa a ƙasa, yayin da shugabanni suka ruɗe a ƙasa, in muka samu mutane nagartattu suka shiga harkar gwamnatin jihar Kano, tun daga gwamna har 'yan majalisa da sauran 'yan kishin ƙasa da za su riƙe mukamai, to shi kenan a ƙasa sai a yi ta shirme. Amma a Kano an tsaya an kare, ana aiki wanda zai tabbatar da ci gaban al'umma, wanda wannan yanzu shi ne ya rage mana kawai. Idan aka yi kuskure aka shiga wani tsari wanda yake mataccen tsari, misali a ci gaba da wannan tsari na Gandujiya a Kano, kuma dama yanayin Gandujiya ne dama a ƙasa yanzu take a ƙas, wannan babban matsala ce a jihar Kano. Shi ne muke kira ga al'umma da cewar lallai su tsaya su jajirce a jihar Kano. Duk abin da za a yi, ba kwana ɗaya ba ko kwana biyu ko kwana nawa za a yi, al'umma su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya. Muna kira ga al'umma da su kau da kansu da irin abubuwan da muke ji na sayan taliya, taliya ƙwaya ɗaya ko biyu ake bayarwa, ko atamfa yadi biyu, ko sabulu ko wani abu a kansa, mutum mace ko namiji su ɓata rayuwarsu shekara 4, su tabbatar da zama da yunwa, harkar ilimi ba a yinsa, abubuwa sun taɓarɓare. Wannan muna ganin ya kamata a al'umma su yi hattara.
Excellency, maganar da kai a baya cewar 'yan sanda ka ga alamu da sauran jami'an tsaro za su kamanta aikinsu na gaskiya. Wannan kalami watakila shi ne ke da alaƙa da zargin da masu mulki suke da shi cewar kamar ma musamman 'yan sanda suna da wata alaƙa ta kurkusa da jam'iyyar da NNPP.
To, mu dama dai jama'iyya abin da take kuka da su a cikin jami'an tsaro shine na Darakta SSS. Su ne shugabannin jama'iyya na jiha kullum suke mana kuka a kansu cewar an ba su ne don shi darakta, bayanan da muka samu, kamata a ce ya yi ritaya kusan wata 15 da suka wuce. Amma wannan gwamnatin suka je suka nemi ya zauna saboda irin aikin da ya musu a wancan lokaci, suna sa rai zai musu wannan lokaci. Da INEC da police dukkaninsu mun nemi a canja su. INEC sakatarensu da sauran ma'aikata da yawa an canja su. Waɗanda kuma ba a canja ba ƙanana, na tabbata an ja musu kunne. Amma a ɓangaren tsaro ne suka tabbatar da cewar ko kuma suka nuna ba sa so lallai su cire shi ya zauna. Kuma babban abin rashin jin daɗi shine mun soma samun labari suna tafiya su 'yan DSS suna kama mana mutane, musamman a Madobi Local Government. Sun tafi sun je sun kakkama mutane, ana labarin kamar mutum biyar, kuma suna maganar ikirarin za su ci gaba. Na sa an bincika ko suna sai shayi suna sha, ko suna sai da ƙwaya, ko sun yi wata magana mara kyau, ko waɗansu abubuwa, ko wani abin da suke ganin nan an ma rasa menene, tunda mutane ne can a ƙauye, ba ma a cikin garin Kwankwaso ba ko Kanwa, a ƙauyuka ne. Wannan shine dama babban abin da yake mu shugabanninmu na jiha suke ta kuka a kai. Amma mun zura ido ko mun zura wa sarautar Allah ido. Mu dai abin da muka sani a cikin tsarinmu na yanzu, muka yi la'akari da abin da ya faru wancan rana a tsaka, mutane suka zo suka yi zalunci, kuma aka rasa wanda zai magana. A ƙasa aka yi ta tafiya har da tribunal, har da kotuna, har Supreme Court. Ko a gurinmu duk zalunci aka yi. Aka je aka ɗauki minority, maƙiyan jama'a, aka ɗora su a kan wato mutane waɗanda suke masu daraja, kuma su ne majority wanda suka fi yawa. Wannan mun yi tsinuwa, an yi addu'o'i, kuma za a ci gaba da addu'o'i. Kuma muna ganin Allah ya karɓi addu'ar mutanen jihar Kano, domin duk wanda yake da hannu a kan wancan, to ko shakka babu yana cikin matsala. Waɗansu ma sun mutu a ciki, tun daga kan REC ɗin, wani tsumburarre mutumin Sokoto, ko Professor Rukayya ne ko Ruskuwa, wani abu da irin wannan, suka zo suka cuce mu a nan. Da wani DIG da ya zo na Daga, ina jin, Cross River, Mai, shi korarsa ma aka yi daga aiki. Kai, har babban sama IG a wancan lokaci, Ibrahim, kwamishina na ne nan na 'yan sanda, wanda aka turo shi ya kada Buhari. A ƙarshe bayan ya bar nan ya dawo baya gama NIPSS, muka zo aka yi ta rigima sai ya samo wa Jonathan 25 25 cikin 100 na ƙuri'a nan. Muka yi ta fafata da shi, amma saboda wannan gwamnati ba ta neman bayani, ba ta komai, yana zuwa shi kenan sai aka bashi ma IG gaba ki ɗaya na ƙasa. Suka zo suka samu rigingimu iri-iri akan kuma gwamnatin da ta bashi wannan. Saboda haka duk shi yana nan ya riga ya susuce, ya zama yanzu tun da ba wanda zai ce ya taɓa ganin sa, ya susuce. Kuma da addu'a mu ce waɗansu suna kuje yanzu a cikin wanda suka turo su zo su ɓatan mana wannan zaɓe. Saboda haka mu muna ganin Allah ya taimake mu, mun yi haƙuri, amma dai muna so mu gaya wa al'umma cewar yanzu an sha mun warke, muna sa mutanen mu su tsaya su jajirce, su tabbatar da cewar ba a sake zaluntar mu a wannan jiha ba. Domin muna ganin in wannan gwamnati ta ci gaba ta Gandujiya, dama ya ce duk ɗan juma ne da ɗan jummai, darajarsu iri ɗaya da rashin darajarsu, tunaninsu iri ɗaya, aikinsu iri ɗaya. Wataƙila yana faɗa ne yana sane da cewar ba darajar, yana son ya faɗi ne. Wataƙila yana yi da gaske. Ka san an ce jaɓa ba ta jin warin jikinta. Yanzu haka su gani suke har yanzu suna da daraja. Bayan kuma gaskiyar magana a ƙasa shine suna da babban matsala, domin duk wani mutum mai daraja daga kan 'yan kasuwa, irin yadda suka kashe mana kasuwanci a jihar, zuwa kan ma'aikatan gwamnati, wajen 'yan fansho, wajen biyan salary, wajen promotion, duka sun fata-fata da civil service a wannan ƙasa. Amma abin takaici, labarin da muke samu ma shine su famanan sakatarori ake ba kuɗi, domin suna cewa wai ba su yarda da 'yan siyasa ba, suna ganin kowa yanzu ya san zai faɗi, Allah Allah suke yi su karɓa su 'yan siyasa su karɓi fansho da gratuity. Ba abin da muke gaya wa famanan sakatare da ma'aikatan local government da sauran shugabanni, irin yadda ne magana shekara ta 2010 akan ma'aikatan gwamnati na local government da na state, lallai su sha su kula sosai. Kada ka je ka shiga siyasa, ka je ka kama rigingimu da gurare. Yanzu waɗansu guraren dagatai, masu unguwanni, har hakimai a gaba sama, har zuwa aka yi zanga-zanga wa hakimi. A waɗansu a Madobi ma na ji akwai waɗanda suke mana irin wa'annan da sauran garuruwa. Muna gaya wa masu aikin gwamnati ko local government ko state ko sarakuna ko waɗanda suke ƙarƙashin gwamnati na jiha, su fi gane cewar wannan mu ba macizan tsumma ne da ake faɗa ba, harkar siyasa macizai ne na gaske. In Allah ya yi rana ita yau yanzu an faɗa, an san gwamna, an san 'yan majalisa, magana ce ta kawai lokaci. Kuma duk mai hankali a jihar nan, in dai ba ƙwace za a zo a ba, kuma ƙwacen nan zai wahala a wannan lokacin, domin wanda da suke zaton in aka faɗi zaɓe Rabiu Kwankwaso ne zai yi kaza, Rabiu Kwankwaso kamar ni ne za ta shafa. Allah na tuba, ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya, ba abin da zan ce da jama'ar jihar Kano da na Najeriya sai godiya, saboda akwai soyayya, kuma Allah ya ba da abubuwa masu yau da rai da lafiya da sauran abubuwa waɗanda suke. Yanzu ba na faɗi an faɗi zaɓe 2019, ni na fara faɗuwa a firamare. Wasu na zaton Kwankwaso shi kenan ya tashi daga aiki. Muka zo wannan suka zo muka ci zaɓe suka ƙwace. Amma Kwankwaso darajarsa ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi? Ai ƙaruwa ta yi. Yanzu wannan da na zo na shiga, ai kaga duk wannan abubuwan da aka yi, mutane da yawa wanda ina zaton za su zo su fashe min da kuka, an yi kaza ba a samu kaza ba, ba a samu kaza ba. Sai ga mutane akan hanya, a airport, a cikin jirgi, a gurare da yawa an haɗu akan hanya, sai ga mutane kamar ma ni ne ma aka INEC ta ce na ci zaɓen. Domin wancan da suka ci zaɓen suna nan, wa zai ji zuwa gurinsu? Waye yarda da su? An yi shiru kamar irin shirin da ake yi a makabarta. Kowa yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan, domin babu wani wanda yake farin ciki. Iyakacin abin da ka sani ma akan harkar, iyakacin ɓacin ranka kenan. Saboda haka muke gode wa Allah da ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, ya ba mu daraja, ya kawo soyayya tsakaninmu da mutane. Dama kuma na kai zama kaza ko kaza, in ban da rabo irin na Allah, har da Rabiu Kwankwaso da ya ɗauki rabansa yanzu. Da rabawa ake a sa calculator, an ba mutanen Najeriya 200, an ba su wata dama kaza, to kowa ya ɗauki nasa. Anan ka ga na ɗauki na mutane, watakila har da na kowa da kowa ma. To amma rabo ne na Allah, kuma shi ne ya sa muke ta ƙoƙari, ko muna ganin muna da damar da za mu kawo gyara. Kuma gyaran nan in ba an kawo shi wanda zai taimaka wa talakawan Najeriya ba, ina gaya maka wannan shiru ɗin da ka ga a ƙasa to ba alheri ba ce.
Zambi.
Your Excellency, 'yan jam'iyyar APC suna cewa ɗan takarar gwamna yana da nagarta domin kai kanka ka bashi kwamishina. Me za mu so mu ji me za ka iya cewa akan wannan kalami nasu da suke?
To ka san kowane zamani da yadda yake zuwa. Shekara ta 2015 yayin da na gama kuma zan yi gaba, shine muka duba a lokacin nan muka ce wane ne wanda yake, saboda ita Kwankwasiyya so muke kowa da kowa ai da shi, saboda adalci irin namu, duk da mun san matsaloli na shi wanda aka ba ɗin. Amma an ce dama mutum tara yake bai cika goma ba. Duk da cewa wani a cikin wani tara ne, wani takwas ne, wani bakwai ne, wani uku ne, kowa dai za ka iya ɗora shi a kan. Da kuma yanda muka ba da kariya ta mulki da tafiyar da harkokin siyasa, duk wani mai rauni a cikin gwamnatinmu a lokacin nan mun kare shi. Al'umma ba su san waye mai ƙarfi ba, waye mai rauni ba, kuma a lokacin nan an ɗauka kowa da ƙarfinsa. Saboda haka mutane da yawa suka ta a bashi, a bashi, a bashi, a bashi. Suka zo aka ɗauka aka bashi. Amma ni na san akwai matsala, amma ban taɓa sanin matsalar ta kai haka lalacewa ba. Na zaci ko bai girmama kowa, ya riƙe kowa da daraja ba, zai wa Rabi'u Kwankwaso. Ko da dan dalili biyu ko ɗaya daga cikin biyu. Na farko dai, i duba abubuwan da aka yi masa na girmamawa, na mutuntawa, na haƙuri shekara da shekaru. In wannan ba ta yi ba, na ɗauka zai haƙura saboda tsoron Rabi'u Kwankwaso akan harkar siyasa. Ya san cewar Rabi'u Kwankwaso yana da farce, zai iya shafa, zai iya yakushi, in ma ta abin nan akwai yiwuwar cizo. Duk wa'annan abubuwa mun ɗauka zai ɗauki wa'annan, in ma da wani abu ya kewaye ni in ba da shawara yadda yake zai gyara abubuwansa. Amma a ƙarshe sai ya ɗauka da sauran kutaren da suke kusa da shi cewar ai kujerar ce.
Wai dama ta haƙuri ka dinga yi?
Ƙwarai da gaske, ai dama zama da kowa ma sai ka haƙura. Saboda haka suka ɗauka ai yanzu an samu kujerar. Sun ɗauka wannan kujerar ma don Rabi'u Kwankwaso yana kanta. Sun manta daga ƙauyenmu 1999 na fito. Sun manta 1992 ma, yau shekara 30 har da ɗoriya. Na tafi na je na keta, na je na ci zaɓe a Madobi, na tafi ina ɗan ƙarami na shekara 30 da ɗoriya. Na tafi na je ba dangin iya ba na baba a cikin wannan dajin na karɓo kujerar deputy speaker na House of Reps. Sun manta 99 nan da aka zo. Kamar wasa, kamar wasa yadda aka zo aka keta. Mafi mahimmanci ma 2011 sanda muka zo lokacin da na dawo zuwa na biyu. Ai akwai gwamnati a jihar Kano, akwai gwamnatoci ta ƙananan hukumomi a Kano. Kuma a lokacin nan ma a PDP rigima muke da su PDP a wannan lokacin. Amma haka muka zo da wannan runduna ta matasa maza da mata da 'yan kishin ƙasa. Kamun ka ankara mun kifar da wannan gwamnati. Kuma dama mun san cikin yadda Allah za a yi haka. Faɗuwar da na yi tun shekara ta 2003, ai hayaniya ce lokacin ta Buhari. Kowa ganin yake in Buhari ya samu gwamnati, shikenan talakawa sun huta, kowa ya yi kaza. Ba wani wanda za ka nema ka gaya masa haka ne ko ba haka ba ne, domin sun yarda a wannan. In suka zo furr, to shikenan sai a zo. Ran nan shi aka fara sa zaɓen gwamna da shugaban ƙasa. Kowanne daban-daban ake ware shi, banda wannan 2003. Aka zo aka kawo harkokin addini da ƙabilanci da wane ne, mutane aka hargitsa abubuwa. Aka zo Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan aka je aka zaɓi jam'iyyar musulunci a wannan lokaci. Sai da tafiya ce tafiya, mutane suka gane cewar ashe abin bula ne ga baki ɗaya. Duka abubuwa ne ake yin sa da yaudara da ci da addini da sauransu. Wa'annan mutanen a gwamna a wannan fati tamu ta PDP ne na dawo da shi wannan ɗin da matsayin deputy gwamna, muka zo muka kada su, aka ɗauki zaɓe, muka ci zaɓe, muka ci gaba da shugabanci a jihar Kano.
To, ranka ya daɗe, a wannan gabar musamman 'yan kasuwa na cikin damuwa, wanda a nan jihar Kano An yi shagulatan ɓangarorin su duba da yanayin halin da suka samu kansu, kuma ga shi kai ne jagora a wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Akwai wani tanade-tanade da aka yi wa 'yan kasuwa idan Allah ya bada nasara a wannan gwamnati mai zuwa?
Ƙwarai da gaske. Na farko ina son jajanta mutane a cikin wannan shekaru kusan 8 a kusan dukkanin kasuwannin nan irin gobara da aka yi. Waɗansu gobarar matsala ce ta gwamnati wanda kamata ya tabbatar da irin fire extinguishers ɗin nan an sa su a gurare daban-daban, yadda wuta tun tana ƙaramarta za ka ɗauka ka fesa mata, kuma a ba su kansu 'yan kasuwar shawara, musamman gurare wanda ake ta samun irin wannan gobara, kuma a shirya fire brigade. Yanzu wannan da aka yi na kwanan nan ta sun ɗin nan wanda na je ne musu jaji, ai rasa yadda za su yi abin nan, ina motar kashe gobara, ba taya, ba kaza, ba kaza, sai can kamfanin Lee suka je suka ɗauko wajen Gezawa, ita ce ta zo. Sai daga baya aka kawo wata matacciyar mota, na je na ganta tana hayaki ita. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata gwamnati a ce tana tanaji saboda irin wannan abubuwa. 'Yan kasuwa a jihar Kano sun ji jiki. Ilimi da kake gani ai shine foundation na komai da komai, har da kasuwanci. An sake shi. Kamata a yi shekara 8 ɗin nan da aka yi da suke gwamnati, daidai da makarantun nan na Islamic Studies da technical school da muka yi a local government, da ka sa yara a wannan lokacin, a lokacin nan wasu sun gama secondary 3, za ka sa su a technical su je su shekara 3. Da yanzu sun gama technical na yau shekara 5, shekara 6, wasu sun yi gaba, waɗansu kuma daga cikinsu suna nan sun kama aiki, suna kasuwanci. Dukkanin wa'annan abubuwa ne wa'anda suke duk ba a yi ba. Yanzu Allah kaɗai ya san irin mutanen da suka yi asara, 'ya'yan Kano wa'anda ya kamata da an buɗe makarantun nan da sun amfana. Banda makarantu wa'anda muka yi na koyar da sana'o'i da ilimi. Yanzu wannan da da muka tafi nan, na tashi daga nan na tafi ta ƙarfi, wannan makaranta kaga tana nan ta sport, amma ta lalace. Da Allah kaɗai yanzu ya san matasan da suka tafi ƙasashen duniya club club saboda gogewa da irin wannan. Nan a cikin wannan filin nan da muke da shi na ƙofar Na'isa, Kwankwasiya Square suke cewa, nan akwai sakandare tana nan ta sport. Yara tun daga primary, I mean secondary, za a so ku za mu zaɓo su a wannan wanda za mu zo mu sa su a nan. Ni kaina ina da yara masu son tafiya makaranta ta bal, kuma lokaci na yaro abin da ke so ka bar shi. Har Ingila muka je muna ta ƙoƙarin mu samu makarantar da ta dace, ba mu dace, ba mu samu ba. Ni ma da wannan makarantar yaran ta tana nan tana aiki, wataƙila ina da yara guda biyu yanzu a gurin. Saboda haka in kai gaba ma daga nan ka dubi wannan ta makarantar kwamfuta da take kula, kwanuka suna nan suna tashi, abubuwa da sun lalace. In ka matsa gaba wajen Bagauda, tun daga kan gurin da muka gyara shi ɗin, wanda ake na Audu Bako, wanda ake yin agric show, ake manoma su zo a yi wasa, a yi dariya, min mai kawo dawa mai girma, ya wannan masara, irin shinkafa, a yi abubuwa kwanaki mutane su ji daɗi, a samu gwamnati ta taimaka. Har zuwa dam ɗin da ke Bagauda, a nan muka yi ta yin irin guje-guje irin na agwagi da sauransu. Duk da dama akwai yara wanda yaranmu da suke harkokin ɗiban agwagi a lokacin da ma na ce ya kamata daga nan mu daina ma, don su ne sai min dariya saboda daga inda na fito. Duk wa'annan abubuwa ne wa'anda suke aka fito da su, mutane suke amfana. Ga makarantar kiwon kifi, ga makarantar kiwon dabbobi, ga makarantar da kake gani a kan titi masu sai da fulawa, muka kai su Bagauda.
Yanzu akwai Akwai yiwuwar idan Allah ya bada nasara irin wannan roman
muka koya musu. Ai duk abin da muka yarda da su kenan. Abin da muke yarda da su kenan. Kuma in dai shi mutum in ba kai bane ba za ka yi sauran rantsuwa ba. Amma dai muna ganin in Allah ya yarda wa'annan da za su hau ba za su ci amanar mutanen Kano. Wa'annan muna da ganin mu ma da muke harkar siyasa ba za su ci amanar mu. Za su tsaya, za su yi abubuwan da muka ga ya dace, domin ai yanzu mahaukaci ne kurin zai zo ga hanya dodar ka zo ka shiga kanka ka shiga bakin ciki. Yanzu duk kuɗin da mutanen nan suka samu, na tabbata ba kwanciyar hankali suke, ana tabbata ransu ina na ɓaci. Saboda haka ka ga makarantu a nan kenan. Idan ka wuce ka je Bagauda, akwai yan fim ɗin nan da sauran wa'anda suke komai, kowa da irin rayuwarsa. Bayan da zaka ce kai ni kowa sai yayi siyasa. Wani da yayi siyasa gara ma ya zauna a gida, wani da yi soja Gara ya zauna a gida. Wani ko shi sojan yake so, wani ɗan sanda yake so, wani Allah ya hore masa bal, wani Allah ya hore masa waƙa. In ba harkar ka bace na yanzu ka ce zo maka waƙa, ta ina zan fara? Wacce ma ake mun ni kaina nake jin daɗi, in ka ce maimaita ba zan iya maimaita ba. In sawa ake ina bi kana ji ina bi da ta tsaya ni ma sai in tsaya, domin ba zan iya ci gaba ba, harka ta bace. Akwai wani na Allah ya bashi dama ta rawa, in ya tashi ma ka sa masa kaset, ka sa masa waƙa mai daɗi, ba ma ya taka rawa ba, ya makale jikinsa kawai ya tsaya, sai kaga kawai ma rawan ma yake hakan ma a tsaye kurum. Saboda haka Allah ya buɗa masa rayuwarsa. Wani na nan Allah ya bashi dama ya zama professor a jami'a ya koyar ya yi kaza. Wani na nan a addini zai koyar, wani a irin harkokinmu na injiniyarin, wani lauya ne, wani gashi nan mutane iri-iri waɗanda suke wasu ma a cikin harkokinku na communication ilimin sun suke. Dukkanin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kowa da harkar da Allah ya bashi. To shi sa muka ringa ɗibar ɓangare-ɓangare, kowanne inda Allah ya baka ƙarfinka ka tafi ka je kai. Wani abin da ake da hannu wani bai da hannu, wani abin da ake da kafa wani bai da kafa, amma yana da ƙwaƙwalwa sai ya gaya maka ka rubuta, kawai ɗauki hannunsa ya rubuta. Ni lokacin na cram school mun yi makaranta da makafi wanda shafawa suke yi a nan muka suka koya suke ilimi, kuma yanzu suna nan. Yanzu ba ma wanda suke da lalura ba, masu laluran ma an zubar da su. Yanzu nan mun tafi Kunci, abin takaici muka gano wannan makaranta. Da cewa ne a mai sallah a nan, sai aka ce akwai wani guri da aka ware mana Tsanyawa, mu je mu zauna a gidan Alhaji Nasiru. A nan muka zauna muka yi sallah muka abin. Amma muna hango makarantar nan, ɗaga mata nace da Abba, kai ma ɗaga mata hannu, in Allah ya yarda kai ne zaka zo ka buɗe wannan makarantar. Mun ga gurare na aikin rani nan da suka shafi wannan dam namu na Kunci da sauran abubuwa. Haka in kai gabas ɗin nan, ka dubi makarantar nan tamu wacce take ta gabas. Haka in ka je da muka je Ɗanbatta, wannan makaranta ta Tukui ta koya mata kiwon kaji. Duk lokaci na jin wata 3 ne mu ɗebi mata 500 mu je mu koya musu sana'ar kiwon kaji, a ba su kajin kyauta. In sun taho gida a kai musu kaji day old kyauta, a ba su abincin kaji kyauta. Dama an ga gurin da suke kiwo, local government a ba su kuɗi zai su rinƙa musu allurai. Da yawa suna nan sun zama mutane waɗanda sun san sun samu wata sana'a. Waɗansu ma banda sana'ar kiwon da suke, su ma koyawa ma mata suke suna kiwo.
To Excellency, a wannan lokaci za a iya cewa ɗan takarar jam'iyyar APC ana ganin cewa ya riƙe madafu da dama a nan jihar Kano, wanda ake ganin cewar kamar akwai ƙalubale a ɗan takarar ku wanda shi kujerar kwamishina ya riƙe. Kana ganin cewa yana da gogewar da idan Allah ya ba ku dama zai iya jagorancin jihar Kano ba tare da kasa baki ba?
Ai ina zaton babu wani wanda ya fi Abba gogewa, saboda duk tsiyarka da duk wa'annan yaran namu duk daga 1999 suka fara. Abba PA ne a ofishi. In zan fito, in zan shigo sai ya gani, in zan fita sai ya gani, in wannan zai zo sai ya zo. Duk wani abin da na fitar na fayil ina, duk wani abu ina hannunsa. Nawa ma na kaina form ma yawanci shi ke cike min, ya nuna min, ya yi ɗigo inda zan sa hannu. Tun 1990 ɗin, tun 1998 ma da muka zo wannan harkoki. Saboda haka tare muka tafi shi defense. Shi ma yana ofishi na yana ko wannan ɗin da muka kai defense, shi wannan da yake shirman nasa a Kano. Ai ta gurin Abban zai zo ya wuce, sai ya gaya masa ma me zai zo yi a gurina, sannan ma zai shigo cikin ofis ɗin da nake. Saboda haka ya sani. Haka tare muka tafi da shi Niger Delta, haka tare muka dawo da shi a Kano, ya zo ya zama PPS, yana nan ya zo ya zama wannan kwamishina ɗin. Ai babu wanda ma ya sami experience gogewa kamar Abba, duk wanda muke tare da shi, saboda da yawa ba su da haƙuri. Haƙuri, ka yi haƙuri. Abin da kake buƙata kenan a Kwankwasiya, malam, ka yi haƙuri, ka yi biyayya, ka yi aiki, ka jajirce. Ba wanda ake sawa albashi, ba wanda ya samu kuɗi zai a ce wani je ka so min kwanka za ka kawo ko ka je ka yi. Kowa har wa'annan da suka yi, kowa in Allah ya sa ya bashi, ka je ka tsaya ka riƙe mutanen da Allah ya sa suka shigo Kwankwasiya ko ta hanyar ka ko kuma suke ganin ka a matsayin tsatsani. Shi kenan ba ake buƙata. Saboda daɗin Kwankwasiya sai mutum ya kafarsa fitsari. Ai shi kenan, ni ne number one, ya number two ne ni, daga Kwankwaso sai ni. A ni ne, waye baka lamba? Ba duk Kwankwasiya babu wani mai lamba, kowa gudunmuwa yake bayarwa. Amma ni a matsayina na malaman su, idan abu ya taso za a ce kowa da ke, kowa da ke, kowa da ke. Kuma dukkaninsu a cikinsu ba wanda zai gaya maka cewar a'a ba a bashi komai ba, sai dai ya ce ya raina.
Kuma kai ne kake auna kanka da kuma auna abin da aka baka kamar da shi bai. Kullum muna jin daɗi, gashi na abin sha'awa. Yanzu Gbajabiamila ɗin nan wanda yake speaker. Femi tun 2003 yake house, har yanzu yana house. Yanzu ɗin nan shine speaker. Da ya je yana son ya bashi sanata, Bola Tinubu ya ce house za ka tafi. Yanzu ɗin nan fa house ya ci ticket. Haka zai yi wa Kano? Kana yi sau ɗaya sau biyu cewa za ka yi wannan ko koko ne ko wani ƙanƙanin abu ne kai, a dole sai an promoting ɗinka, sai ka bar wannan. Da yawa daga cikinsu wanda mutum bai taɓa kansila ba, mun ce je kai House of Reps, sai mutum ya ce sai dai ba yaransa. Kuma darajar da take cikin House of Reps ko State Assembly ko chairman ma na local government, ai mutane ake nema masu daraja. Sai mutum ya ɗora kansa akan keken ɓera, ya wani kumbura hantarsa, sai ya rinka ganin sa. Kuma da yawa daga cikin sun tsallaka titi, waye yi farin ciki? Wanda ma aka ce gwamnan ɗauki akan tire ka tafi gida, ya ɗauka cewar kwana 7, bai taɓa zata Rabiu Kwankwaso zai wuce kwana 7, bai fatalar da shi ba, ya riga ya zama gwamna. To gashi yau shekara nawa? Shekara 8 da shekara 4 na halal wanda mu muka yi aikin, da wannan ta shekara ta haramiya. Kuma wannan haramiyar dama mun gaya masa ko me zai faru ko me zai yiwu sai ya yi da nasa. Duk wani abu ai kafin shekara 4 ne da kake ganin wani shekara 4 da abin, amma ta zo ta wuce, ta zama mafarki. Kamar ka kwanta ne ka tashi, a tashe ka da safe ka tashi, haka take. Sai kuma zunubi da ka ɗauka. Yanzu zunubi da yake kansu, Allah kaɗai ya san kilogram nawa. Saboda nauyin zunubin ya yi yawa, ba wani zunubi mu a namu da siyasa da za ka ɗauka da yake ka cuci al'umma, ka ɗauki kayan al'umma, harka addinin, ka zo ka dubi masallaci da na idi mai tarihi. Mutane malamai da sarakuna na da masu hangen nesa sun san Kano, ko mu ma na yaro haka nan ba haka take ba. Yanzu ana nuna maka irin su ƙofar Na'isa, su ƙofar waye, ƙofar ruwa, karfa menene, wanda duk muka zo muka gyara, mu ne ma muka gyara su, duk mun san inda suke, hotunan su kuma yana nan. In ka duba zaka ga ba da tun wannan lokaci shekara ɗan riƙa ma ka ɗauki wannan fili aka ajiye. Kirista sun zo sun yi gwamna, ba mamaki ma a cikin wanda muka yi wanda muke ba ma iya faɗa sunan na nasu da abin da wani ma ba shi ma da wani addini, amma mai tasu ba ta kai su ɗauki kayan addinin su sayar ba. Ka je ka ga yadda aka gine-gine a cikin masallacin idi, ka je ka tafi ka duba ka gani sauran masallatai na fagen nan, gashi nan an je ai kullum sai yanka ake. Dukkan wani da ka sani jami'u, ka dubi wannan maganar makarantar, wannan makarantar nan ta Daula Hospitality Institute da muka zo muka kafa ta da niyyar cewar duk yara cikin garin nan shine hostel. Yara da safe za su je su koyi, su digiri, su digirgir, su nemi certificate. Yanzu ni kaina ina neman yara waɗanda za su zo su yi mini steward saboda baƙi. Amma ɗan Kano sai ka neme shi na wani gogaggen steward. Yaran ga su nan ba su aikin komai, duk a nan muka ce su je su koya musu. Yanzu ne ma na roƙi wannan makarantar Skyline ɗin nan cewa su koya, ina so da Allah ko ni ne zan biya su koya wa yara su yi irin wannan steward ne, a masu kula da ɗaki ne, a gadina ne, a masu girki ne da sauransu. Wanda shi muke a wannan gurin. Yaran musu samu aiki, ya za ka yi baka yara samu aiki baka buɗa musu aiki ba? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici, waɗanda suka zo suka same mu a wannan jiha, wanda kuma Allah ya daga dama ta samu na kawo gyara.
Ranka ya daɗe, jihar Kano ka zagaya ta ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba, domin ganewa idanunka abubuwan da suke faruwa. Kwanaki kaɗan ya rage a gudanar da zaɓen gwamnoni a ƙasa baki da ciki har da jihar Kano. Kamar wanne abu ne kake ganin ya fi ci maka tuwo a ƙwarya in ka zagaya, wanda kake ganin da zarar kun samu nasara yana ɗaya daga cikin abin da za ka ba da shawara a fara magancewa a jihar Kano?
To gaskiya kusan kowane ɓangare ya lalace. Ba wani abu ne za ka tafi laboratory kana sa gilashi kana leƙa aka gano matsala ba. Lokacin da muka tafi muka bar Kano, a wannan ranar da muka bar Kano wata Juma'a, shine za ka zo ka rinka tunanin me za ka yi. Amma yanzu an bar abubuwan duka sun lalace. Na farko tukuna, yanzu an farraka duk wani ɓangare da ka sani sun bi sabon an ɓata su sai an gyara. Tsari na kasuwanci an ɓata shi sai an gyara. Harkar ilimi dama ba a magana. Duk in ka zaga garin nan, na zaga jihar nan, na ga abubuwa a jihar nan. A ina za ka je ka ga makaranta biyu ana ginawa?
Wa'anda ma muka yi ɗin da an rufe, waɗanda ba a gama ba tun daga nan da muka tafi yana buga kwano muka bari, har yanzu kwanon da aka buga shi ne aka wani gurin ba an gama, kamar yadda kuna da ke faɗa, duk kwano iska ta ɗaga, ba wanda zai magana. Wannan shine ƙarshen ƙiyayya ga al'umma. Kai wasa da addininsa, kai wasa da iliminsu, kai wasa da sana'o'insu, ka ɗaura gindin shaye-shaye. Yara ga sanana ta ba su shaye-shaye. Nan nan da muka fita ina ne, sai wani bugo mana wa yake cewa ai gashi can an ba waɗansu, an je Kano Line an ɗauko, za su zo su tare mu. Sai to wani banda wanda ya sha ƙwaya, mu da muke yawo da bindigogi, sannan sai ka zo ka tura ka ɗauko adda, sai ka ɗauko gora dan ka sha ƙwaya, ka zo ka tare mu, ka ce za ka fasa mana mota ko kai mana waɗansu abubuwa. Ai ga wannan shine suicide. Ka hawa hawa 12 ka faɗo, ka zaci cewar za ka zo ai Allah zai kiyaye ka, ko kuma za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ka san ai akwai matsala.
Excellency, akwai maganar da kai da ta
Saboda haka matsaloli da suke jihar Kano suna nan ko'ina. Abinda muke ba su shawara, muke rubuta muke ba su, shine na farko tukuna ku yi la'akari da bashi. Ni kaina ban san tun ina ƙirga biliyan 100 da biliyan 100 da kaza, yanzu ban san iyakar bashin da ake bin jihar Kano ba. Wanda kuma wani kafin su zo ɗin ƙarshen ta an so mu biya waɗansu kuɗaɗe. Saboda haka mu a inda muka zo a 1999 na tarar da bashi, amma bashi ne wanda yake ba na fitar hankali ba, na biya kafin ta. Da na sake dawowa na tarar da wanda suka karɓi mulki a gona sun je sun ciyo bashi na dala Amurka sama da miliyan 200. Nan da nan na sa aka je aka dakatar da World Bank, bankin duniya. Na zo nawa ne kuɗin na biya, ban tafi na bar musu bashi da wanda aka ciyo daga waɗansu gurare ko wani gurin mutum ko waɗansu abubuwa ba. Kaga wannan, amma yanzu wannan bashin da za su zo su tarar, dole sai mun tausaya musu, dole sai mun yi haƙuri. Kuma abin da muke gaya musu shine, lokacin da na zo gwamnati 1999 da sannan zo 2011, abin da na fara yi shine in kafa kwamiti na completion na abandoned project muke sama da muka samu architect Ibrahim Haruna, Allah ya bashi lafiya, aka bashi wannan aiki da ƴan kwamiti ɗinsa. Shine aka gyara wannan gidan Ado Bayero tun lokacin soja, lokacin Rimi aka yi wannan, aka soma wannan gini, mu muka zo muka gama shi. Murtala Muhammad Library ɗin nan ta nan cikin birni nan kusa da mu ɗin nan, tun lokacin da Murtala ya rasu aka zo Audu ba su lokacin su Obasanjo suka saba suka soma aiki, muka haɗa kai da Obasanjo muka zo muka kaddamar da gidauniya muka gyara shi. Akwai block 5 da ake faɗa a Audu Bako a secretariat da sauran gine-gine waɗanda gwamnati ta bari, waɗansu a makarantu, waɗansu a asibitoci, ko ina sai da muka gama su. Muna yin aikin amma ga kwamiti can yana yi. To burinmu shine su ɗauki wannan tsari, duk makarantun nan namu, musamman makarantu, a hanzarta a gama su. Yaran nan inda ka san tumatir, tumatir ya nuna haka suke, a hankali a hankali zai kai wani matsayi, yana ɗanye yana ɗanye, to akwai lokacin da yake bura. To shi a ɗan adam a kowane lokaci akwai abin da ya kamata ka yi. Kamar masara ce in ka shuka ta, tafiya take da lokaci, ko ka bata taki ko kar ka bata taki, in lokacin ta zara kai yayi, komai kankanta ta za ganta a tsumbure amma ta fidda kanta, saboda lokacin da ya ta fidda kai. In za ta yi 'ya'ya za ta yi shi, ko ta yi maka ƙarami ko ta yi maka babba. To haka rayuwar suke. Dole yara sai mun yi ƙoƙari mun ceto su cikin gaggawa. Waɗanda za su shiga firamare ne ƙoƙarin mu danna su, wanda za su shiga sakandare a ƙoƙarin a sa su, wanda za su tafi manyan makarantu su tafi. Dalili in baka yi ba wannan lokacin sai zo ya wuce, domin baɗi ma waɗansu ne za su zo, wataƙila wanda ma suka fi su yawa kuma wanda suka fi su wataƙila ganewa da sauransu. Saboda haka harkar ilimi, matsaloli na farko zaman lafiya. Dai yanda za a yi kai gwamna sai ka tabbatar da mutane su zauna lafiya. Irin ƙanana ƙananan abubuwan nan a shiga a kwashe jakan mata, a tsallaka a je a yanki wani, a tsallaka a yi wa, duk sai kai wannan yaran duk yawancin mutanen kirki ne, amma yanayi ya kawo ba aikin yi, an zauna a kan dakali, an zauna an yi kwado, an yi karta, an yi lido, an rasa yadda za a yi, sai kuma ibilishi ya soma aiki a kansu. Kamun ka ankara an soma shan wancan ƙwaya, an soma wancan kaza, sai ka ga mutum ya ɗauki wuƙa zai je yanka wani. In ba ƙwaya ba, ba yadda za ka yi. Ɗan adam normal person ka ba shi wuƙa ka ce danna mutum je ya yanka mutum, ko ya je ya sare ka da adda, duk ƙwaya ce.
Take kawo wannan abubuwa. Dole sai mun buɗe irin su Kiru, an ɗebi mutane an je an kai su. Dole sai mun hana mutane masu shigo da ƙwaya cikin jihar Kano. Dole sai mun ɗauki matakai iri-iri masu sai da ita a cikin gari domin tabbatar da cewar mutane sun samu lafiya. Kuma masu wannan sana'o'i a sama musu wannan aiki na kirki. In ba za ka sai wani da ƙwayar gyaɗa, amin, ƙwayar ƙwaya, gara ka tafi a baka, ko ka sai da goro, ko ka sai da gyaɗa, ko ka sai da waɗansu abubuwa a kasuwa wanda ke zai amfane ka, ya amfani al'umma.
Your Excellency, mun ji daga bakunan wasu 'yan takara suna da wilaya da kuma saɓan layar riƙon amana da waɗanda suka ɗaya su takara. Kai kuma yanzu cikin kalamanka da suka gabata sai kana jaddada amanar ɗan takarar da ka tsayar cewar ba zai ci amanar al'ummar jihar Kano ba taka ba. Me bambancin wancan wilaya da taka?
To, ai ka san ni a matsayina na malamin su, ai kowa mun san matsayinsa. Na gaya maka wancan an sa shi ne dan shi ne babba, ba a san a ture shi, shi ya rasa. Amma ba wai dan halinsa ba, dan ƙwarewarsa ba, dan amanarsa ba. Duk wannan ba sa cikin abin da muka ɗauka a lokacin. Mun ɗauka ma a uke to ko ma waye yana da rauninsa, amma wannan mun san manya-manyan rauninsa. Amma ka ɗauka domin kowa, kai kuma ka zama gwamna, to kowa sai ka riƙe. Wannan shine. Amma wannan yanayi da ya dawo, ai mun ɗauka ne a yanayin mun yi zaɓo ne akan wane ne muke ganin zai riƙe amana. Kaga yanayin da ya taso kenan. Ba lallai shi ne ya fi shekaru, ba lallai ne shi ne ya fi daɗewa a cikinmu, ba lallai shi ne ya riƙe muƙami wanda yake ya fi girma ba. Yanayi ne na ka ɗauki mutane waɗanda kake ganin za su yi haƙuri. Yanzu ka ga ko yanzu sai mu ce alhamdulillah. Duk harkokin nan da muke yi, wani abun ya je a ofishinsa, wani abun ya je a gidansa, wani abun ya tafi waje ofishin cikin manyan mu wanda muke da shi, ina su Abba, ina su Comrade, suna gidan wane, suna ofis guri kaza, suna yin kaza. Amma ai kaga da yawa abubuwan ai duk haɗuwa muke yi yanzu muna yi, kuma haka ya kamata dama a zo kowa ya ba da gudunmawa. Amma wancan fa 2015, tun nan da aka ce wannan shine ɗan takara, ya kwashe kayansa ya koma can gidansa. Ni sai dai in ji ana jita-jita, ban ma san ma abin da ake ba. Amma a lokacin da yake muna da gwamnati, mun yi shekara, duk da wancan ta farko mun shekara 8, mutane sun gane mu, mutane sun yarda da mu. Lokacin kowanne farar takardar nan ka rubuta ka ce shi kenan ga suna ita za a zaɓa. Mutanen jihar Kano saboda yadda wani lokaci za su je su zaɓa. Aka zo muka ci zaɓen nan, aka share zaɓe aka yi. To amma tun daga ran Laraba, kai Talata ma ko Litinin, muka so mu ganin cewa akwai matsala. Kuma ana gamawa ana rantsar da su. Kar ka manta, na nan har ranar Alhamis da daddare da ni da mai martaba sarkin Kano muna nan a Shahuci muna kaddamar da wannan wajen ajiye motoci. Haka muka tafi Koki, in gurin da muka kwashe shara ɗin nan cikin dare ma muka sa kunna fitila. Muka je muka kaddamar da wannan makaranta tana nan a unguwar Koki. Da mota ba ta iya shiga, an tara an yi ƙirga na shara. Muka sai fili aka buɗe gurin, motoci muka sa suka rinka fitar da shara da aka share gurin nan kaf. Maimakon shara muka buɗe musu makaranta, na tabbata suna nan suna ta amfani da ita. Ma'ana na manta da kaina. Saboda haka sai da aka zo zan tafi Abuja, sannan ma na gane cewa na je Abuja gidan da zan zauna ba ban mutane. Shi na nema na shiga Allah ka bani kwana bakwai, kwana bakwai gidan da ni na gina shi, Julius Berger first term muka sa suka gina gidan wannan Aminu Kano House, ni sa masa Aminu Kano. Na shiga kwana ɗaya kwana biyu, ran Lahadi aka bugo mu aka ce kana ina? Na ce ina Abuja. Abuja ina? A Government House. Kai wa Allah kai wa Annabi ka fita. Nan ana ta magana a Kano, ka yi handin over ka je kai taking over a Abuja. Haka na tashi na tafi gidana nan a Maitama. Yawanci ɗan siyasa ba mu cika bacci da daddare ba, dan lokacin ake ta mitin da sauran, tun lokacin da muna ta abubuwa. Da sassafe da ma kafintoci da waya mun ɗauko sai mun gyara. Ko in kwanta ana ta kiɗa katako, ko kuma in tashin ba musu gida. Haka muka yi dai aka yi ta maleji aka gama. Kaga tun daga sannan na sa akwai rigima. Gwamna Lodge wannan ni ne na gina shi. Wannan gwamna in yaje zai iya shiga Hilton ya zauna a kuɗin gwamnati. Ina da ma da gida wanda yake na deputy gwamna wanda zai iya zama a ciki. Ina ma da gidansa wanda zai zauna mako ɗaya. In gyara gidana in koma gagara ta yi. Ai kaga tun farko an san akwai rigima. Aka so mu cewa ba za a bani fansho ba, ba za a bani gratuity ba, ba za a bani Ni kaɗai ne gwamna da ba wanda sai min gida, babu wanda ya sai mini ofis, babu wanda yake tun da na tafi babu wanda ya sai min komai. Waɗansu suna zaton zan yi arziki da kuɗin fansho. Sun manta fansho na na civil service shekara ta 17 a Reka. Na bawa 'yan fanshon na jihar Kano. Ban taɓa tun da aka zo Habibu Hassan shi ya falo ina house ya kama na ce yanzu wannan ake ba yanzu da akan wannan zan yi rayuwa. Ya ce wallahi. Na ce to wannan ku je ku bi due process, ba zan karɓi pension civil service ba. Kuma yanzu fayil ɗina yana so. Duk ranar da canza shawara ta ina son karɓi civil service, zan tafi je in biya in karɓi fayil ɗina domin na yi aikin. Ba wai ƙarya ba ne, shekara ta 17 a Reka. Da yawa yanzu wanda suke suna nan abokan aiki na da yawa suna nan yanzu 'ya'yansu ko ɗazu wanda suka zo ɗin nan suka yi magana sai da ya gaya min na yi aiki da babansa a Reka. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sai mu gode wa Allah. Saboda haka mu ko in ce da kai ni in particular na gamsu da cewa in Allah ya yarda wa'annan mutane ba za su ci amanar jihar Kano ba. Kuma ma ƙarewa ai yanzu gashi an gani. Da fa shi wannan gwamnati bai taɓa zaton ba za a kawo yanzu Rabiu Kwankwaso yana nan da farcen sosai. Gani suke su gama, gani suke an gama abubuwa. To gashi duk abin da suka yi min din ya zama alheri, ya zama taki. Daraja ta ta ƙaru, girma na ya ƙaru, ban riƙe wani mukami mutum da na sanar kenan na babu wani abin da nake yi, amma me na rasa? Alherin nan da nake, duk abin da nake so in yi wa al'umma daidai gwargwado zan iya yi, amma na san ba kamar da na samu gwamnati ba. Ina nan zaune lafiya, daraja tana so. Saboda haka wannan ni na gamsu a zuciyata cewar wa'annan sai ɗin in Allah ya yarda ba za su ci amana ba, kuma in Allah ya yarda mu ma daga ɓangaren mu za mu yi bakin iya iyawa mu ba su shawarwari, wanda suka karɓa suka yi shi kenan. Saboda yau dama dole sai ka yi haƙuri, ba za ka ce ko wanda ka haifa ne za ka zo ka ce a'a gashi ba. Amma shi daɗin abu shine in babba ya hango abu ya gaya ya ce gashi can, ka ce baka yarda ba, bayan ya ce kar ka tafi, ka ce sai ka tafi, ko rami ne kar ka sa hannu ce sai ya sa, to ya sa mana. A yanda abin da ka hango a ciki ka san yana nan, ai yayin da ya sare shi ko ya cije shi a ciki, gobe ka gaya masa ka ce kar sa hannu a nan, ai ba zai abin da ba. Burin mu yanzu a harkar jiha alhamdulillah yanzu hankalinmu ya tafi ƙasa. Ko dama zamana a nan ma da wannan interview da muke da ku, ai saboda mun sami bargurgu ne kwan bai kyankyashe ba, inda akwai ya kyankyashe na tabbata ba dalilin da zan zo ne. Gwamna shi zai abubuwa. Da zan na can na gyara Enugu, ina gyara Anambra, ina gyara Akwa Ibom, ina gyara Katsina ko Jigawa, ana wasu abubuwa. Amma har yanzu ne ba mu iya samu an samu waɗanda suke masu amanar waɗanda suka riƙe jama'a ba. Saboda duk wannan faɗan da ni na shiga na shan son a kawo canji, ai ba wani abu ne, in dan tattawa ne suna zaton za su kai ni ƙasa, sun kai ni ƙasa. Ba su kai ni ƙasa, suna suka kai talakawan jihar Kano. Yaran mu gashi nan suna ta yawo da koko, wani suna yawo da roba, yaro kyakkyawan yaro ga suna suna nan da tsummo kara da wani da takalmin tayan mota, wani ma ba ta takalmi haka suke yawo. Yau ɗin nan ba san abin za su ci da daddare ba, ba san inda za su je su kwana ba. Ka je gansu a cikin gari, sauro da ka san girman kuda haka suke, suna ta cizon su. Wannan abubuwa ne wanda suke dole sai mun tsaya a irin wannan lokaci, wanda kuma lokacinmu ne, kuma har da ku ɗin ma na 'yan jarida dole sai kun tsaya kun taimaka. Kun yi ana siyasa ba wai dan kawai mai taliyar da zaka samu ko kuɗin da zaka samu. A'a, wasu abubuwan da matakan da muke ɗauka da so muke a yi da mu. Ai su wannan su Buharin da suka kore mu, inda muna so ada mun je mun ba su haƙuri, ku taimaka mana dan Allah dan Annabi, a zaga ta can a zaga ta can har su ji tausayin mu su ba mu. Ai ba haka muke ba. Ba kwa san mu, eh, ba kwa san mu, eh, to bari mu gani kuna san mutane, ba kwa san su, to shikenan Allah ba mu alheri. Sai mu je duniya lahira ce, ai sai ka ɗauki layin da zaka tafi ka je kai waɗansu abubuwan inda zaka taimaka wa al'umma. Kuma alhamdulillah gashi mun ɗauko wannan layi.
Muna godiya ƙwarai. Masu sauraro, a nan gaban muke son ba Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dama ya ɗan kwakwalwa na yan mintuna 2, alabashi hikima da